Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Gidir ya so ya kai wa Tadara sara, to amma kuma kafin ya ƙarasa kai saran nan suka ji iska mai ban tsoro ta firgita su. Nan da nan suka zube a ƙasa suna neman afuwa. Tuba muke shugaba Tadara, in ji Wurura da sauri. Ya daki Gidir da kafaɗa, yana nuna masa ya yi sauri shi ma ya nemi afuwa kafin lokaci ya ƙure masa. Gidir ya buɗe baki a hankali ya ce, "Ai min afuwa shugaba Tadara." Tadara ya ɗan yi shiru yana kallon su sun sunkuyar da kai cikin ladabi da biyayya. Tsawon lokaci kafin dai kwatsam su je a fashe da dariya. Ha ha ha, me kuke yi haka? Haƙurin me kuke bani? Me ya faru kuma? Jin haka sai duk su biyan suka buɗe baki cikin mamaki. Shin yana nufin ya ce bai ma san abin da ya faru ba? Wurura ya ɗan yi ta maza ya ɗaga kai a hankali ya kalli Tadara ta gefen ido. A lokacin ya fuskanci har yanzu akwai sauran fushi a idanun Tadara. Kawai dai ya saki fuska ne, wato dai kamar kara kawai yake musu. A shugaba Tadara, idan babu damuwa mu za mu koma inda muka fito, in ji Wurura cikin saurin baki. Tadara ya miƙa hannu ya tashe su tsaye. Da wuri haka za ku tafi? Ba za ku zauna ku huta ba, yanzu fa kuka zo. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe idan ana saurara ne daga channel ɗinmu ta YouTube. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. Shugaba Tadara, idan da dama a bar mu mu koma, muna godiya da kulawar da aka nuna mana. To shi kenan, amma idan kun je ku gaishe min da Sarki Shisu, ku gaya masa ina yi masa fatan alheri kuma babu damuwa za a rabu lafiya. Kada ya damu, mai ɗakinsa za a rabu lafiya. Kafin ma Tadara ya rufe baki sun nemi ƙofa, suna zuwa suka fice da gudu, sai dai kuma abin da yake jiransa a bakin ƙofar ya yi musu firgici da yawa. Hatta Ikenga wanda yake a ɓoye sai da ya ja da baya cikin tsoro. Mutum takwas ne a jere a bakin ƙofar, huɗu a dama, huɗu a hagu, huɗu mata, huɗu maza. Abin mamaki a goshin kowanne akwai lamba wadda aka yi wa ado kamar Miyura. Gidir da Wurura turjewa suka yi cikin tsoro suna ƙoƙarin komawa cikin tentin. Shi kuwa Ikenga tsayawa ya yi ya kuma ƙare wa wannan mutane da ke bakin tentin kallo. Wato akwai lamba ɗaya wanda namiji ne ɗan kimanin shekaru 40 da haihuwa. Yana sanye da shuɗiyar riga doguwa da kuma mashi ɗan gajere a ɗaure a kafaɗarsa. Idan Ikenga ya canka daidai to wannan mutum mai lamba ɗaya a goshi ya fi sauran ƙarfi daga irin yanayin yadda nauyin izzarsa take tashi tana cika wajen. Daga cikin lambobin babu lamba ta biyu, babu ta uku, sai lamba ta huɗu har zuwa ta 10. Dukansu suna sanye da kaya daban-daban da kuma makami daban-daban masu hatsari. Ikenga bai taɓa ganin wannan mutane ba kuma bai taɓa jin labarinsu ba. Amma kuma idan zai iya tunawa irin izzar da ke jikin Hidaya ita ce a jikinsu. Ƙarfin izzar yana da rikitarwa da firgitarwa. Idan ka kalli gurin ta hanyar amfani da yanayin izza, za ka ga kamar wuta ake kunnawa saboda ƙarfin izza. Kai ka ce Ashura ne suka taru guri guda suke kuma baje komarsu. Kai tunda Ikenga yake bai taɓa ganin ma'abota izza irin haka sun taru a guri guda ba sai Ashura. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan Gidir da Wurura sun ja da baya cikin tsoro. A, in ji Taidara, wanda yake fitowa daga tentin ta bayansu. Gidir, Wurura, ga rundunata ta magada Wilberforce. Taidara ya fara bayani Daga kan namijin mai lamba 1 a goshi, yana faɗar sunan kowanne. Wannan shine magajin Wilberforce na ɗaya, Awwalin Laisi Alwilbasi kenan. Wannan ita ce Arba'ul Laisi. Wannan shine Kamsin Laisi. Wannan kuma ita ce Sittin Laisi. Haka dai Ikenga, haka dai Taidara ya wanzu. Yana yin bayanin wannan tawaga tasa ta magada Wilberforce barkatai a waje guda. Sai da ya faɗi sunan kowa a wajen. Wurura kawai gyaɗa kai yake. Bayan an gama, sai Taidara ya nemi ko za su zauna su ci abincin dare kafin dai su ɗauki hanya, tunda ba su san me za su tara a hanya ba. Kwamandin biyu a tare suka girgiza kai cikin ladabi, sannan suka juya suka nufi hanyar gabas. Ko babu komai, magada Wilberforce ɗin da suke wajen ba su kula su ba. Asali ma, Wurura bai aminta da kallon da suke yi masa ba. Saboda haka babu yadda za a yi ya yadda ya ƙara wasu mintuna masu yawa a gurin ba tare da ya zo da rundunarsa ba shi ma. Bayan dai sun bar sansanin sun yi nisa suna tafiya, sai su biyun suka ja dogon numfashi suka yi kuma ajiyar zuciya. Sai yanzu hankalinsu ya kwanta. Waye na ya samu wannan rundunar ne? Gidir ya tambaya cikin alhini, kafin daga bisani ya fuskanci cewa tambayarsa ba ta da ma'ana. Bai san wani abu akan Taidara ba banda daɗewarsa a duniya. Sannan kuma bai san wani abu akan gidan Wilberforce ba banda abin da aka rubuta a littafi na daga tarihinsu. Tabbas dan ya gansu da runduna ba zai yi mamaki ba. Idan za a bi salsala, to gidan Wilberforce sun fi su daɗewa a duniya da kuma daɗewa suna shiri. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce suna da runduna irin wannan, duk kuwa da cewa tsohuwar daular ta Wilberforce ta riga ta faɗi. Wataƙila ma zai zama abin mamaki da Allah wadai a ce duk daɗewar gidan Wilberforce ba su da wata runduna ko kuma wani shiri har zuwa wannan lokaci. A yadda littattafai suka nuna, babu wani mahaluki a wannan zamani ɗan ƙabilar Wilberforce wanda ya girmi Taidara. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan dukkan ƙabilar tana ƙarƙashinsa a wannan lokaci. A lokacin sai suka fara fuskantar girman kuskuren da suka aikata wajen ƙoƙarin kama Taidara su biyu kacal ba tare da taimakon Towa da rundunarsu ba. To amma me yasa Taidara yake ɓoye rundunarsa duk tsawon wannan zamani, in ji Gidir? Da wannan manyan ma'abota izza zai iya kafa gari, hatta Ururu babu abin da za su iya yi masa in dai ba saukowa ƙasa za su yi gaba ɗayansu ba. Ururu ya kaɗa kafaɗa ya ce, ka bar wannan zancen a gefe, yanzu dai meye mafita? Umarnin da sarki ya bamu ya ce a kawo masa Taidara ko Hidaya ta kowace hanya. Idan ba za mu iya ba, to mu tura masa saƙo. A lokacin dai da suka bayyana wa sarki shi su sun samo sansanin Wilberforce, abin da ya ce musu kenan. Da farko ya ba su dama su gayyato Taidara daular Bayajidda. Idan ya ƙi, su ɗauko shi, idan kuma ba za su iya ba, to su tura masa saƙo. Abin da har yanzu ba su gane ba shine mai sarkin yake nufi da idan ba za su iya ba su tura masa saƙo. Shin zuwa zai yi da kansa ko kuma wani zai turo? Sarki fa ba zai zo da kansa ba, in ji Wurura. Wataƙila dai ya turo wasu su taya mu, to amma hakan ma ni ina ganin zai zama zo da matsala. Faɗa da ƙabilar Wilberforce a irin wannan yanayi da muke ciki na barazana daga Ururu ba dabara ba ne. Eh, tabbas za mu iya yin nasara. Za ma mu yi nasara, to amma nasarar da za mu yi, mutum nawa ne za su mutu? Me zai faru da tattalin arzikinmu bayan yaƙin? Sannan kuma ina ganin dukkaninmu muna ɓangare ɗaya ne, domin kuwa abokan gabanmu na haƙiƙa Ururu ne. Me zai hana mu nemi sarki ya haɗa kai da Taidara? Wataƙila ma idan kansa a haɗe yake, Taidara zai ji kunya ya ƙi taimaka mana akan wannan matsalar haihuwa. Jin wannan tunani ya sa Gidir ya kalli idanun Wurura. Wato a wasu lokutan Sarkin yaƙin yana da zurfin tunani. Tabbas abubuwan da ya faɗa haka suke. To amma sarki zai yarda da hakan kuwa? Duk ƙarfin Taidara ba sarki ba ne shi. Saboda haka a matsayin sarki shi na sarki kamar ƙasƙanci ne a wajensa ya nemi su haɗa kai da Taidara wanda ba sarki ba. A ƙa'idan mulki da yanayin tafiyar zamani, Taidara shi ne zai nemi su haɗa kai da sarki, ba shi sarki ya nemi haɗa kai da Taidara ba. Sai dai kuma kamar yadda Wurudu ya faɗa, tabbas hakan ita ce hanya mafi dacewa da kuma sauƙi da za su warware wannan al'amari da ake ciki. Kai za ka tura saƙon? Gidir ya tambayi Wurura. Wurura ya matse fuska, kamar yaya? Kai za ka tura, ka fi ni kusanci da sarki, saboda haka zai fi fahimtar ka. Gidir ya girgiza kai. A'a, ka fi ni kusanci da sarki, zai fi kamata ya ji ta bakinka musamman tunda abin nan yana da alaƙa da babbar runduna wadda kuma a ƙarƙashin ka take. Wurura ya girgiza kai. Nan take kace na ce ta harɗe a tsakaninsu. Wato yadda abin yake shine duk wanda zai tura saƙon to dole ne ya bayyana wa sarki cewa sun kasa yin abin da ya sa su. Kuma a lokaci guda za su gaya wa sarki suna so ya haɗa kai da Taidara. Dukkan abubuwan biyu ba lallai su yi wa sarkin daɗi ba. Saboda haka ne ya sa duk su biyun suke tsoron waye zai faɗa. Suna tsakiyar musu suka ji wani abu ya shiga yanayin izzarsu. Abin mamaki, wani abu da ya shiga yanayin izzarsu yana da kaifi sannan kuma yana da gudu. Kafin su ankara tuni ya zo wajen da suke. Da sauri kwamandin biyu suka yi tsalle gefe suka kauce. A lokacin suka fuskanci cewa kibiya ce mai tsayin rabin mutum. Sai dai ba su da lokacin hutawa domin kuwa kafin su ankara sai wannan kibiya ta rabu zuwa gida kibiya guda biyu. Kowace kibiya girmanta ɗaya da ta farkon, ɗaya ta yi kan Gidir, ɗaya kuma ta yi kwana ta yi kan Wurura. Da sauri Gidir ya zare takobinsa ya jira kibiyar ta ƙaraso. Sai da ya rage saura ɗan taƙi ta taɓa shi sannan ya kauce gefe. A lokaci guda kuma ya sa takobinsa ya sari gefen kibiyar ya raba ta gida biyu. Tsananin sauri da kuma ƙwarewa da kuma inganci. Shi kuwa Wurura a nasa ɓangaren kawai hannu ya sa ya damƙi tsinin kibiyar, ƙarar ƙarfe yana gugan ƙarfe ya yi sama. A take kibiyar ta faɗi ƙasa. Zuwa wannan lokaci tuni dai kwamandin biyu sun gano daga inda harin ya taho musu. Saboda haka suka zare makamansu suka kuma fuskanci wajen. A can saman tsaunin da ke gabansu wasu mata ne guda biyu. Ɗaya tana da lamba 3 a goshinta kamar Miyura, ɗaya kuma ba wata bace illa Hidaya Wilbafos baƙar wuta wadda suka zo garinsu tare da Taidara a wancan zamani. Matan biyu suka yi tsalle tun daga saman tsaunin suka faɗo gabansu tim. Ƙura ta tashi daga inda suka dira. Idan ka kalli nisan gurin ba za ka ce ɗan adam zai rayu ba idan ya faɗo. Amma bisa mamaki matan biyu ba su nuna alamun sun ji rauni ba ko kaɗan. Asali ma sai ka rantse daga ɗaki suka fito. Hidaya, me kuma haka? Kina neman yaƙi da gidan Bayajidda ne? In ji Gidir cikin fushi. Hidaya ta yi murmushi ta nuna macen da ke gefenta mai lamba 3 a goshi ta ce, ba kowa ne yake da haƙurin a zagi shugabansa ya ƙyale ba. Isa mulan Laisi ba ta amince da abin da kuka aikata ba. Kuma da ta yi min bayani sai na ga ya kamata a yi muku hukunci. Kana jin muryar Hidaya ka san ba ta ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma kuma dai duk da haka zancen da ta yi na cewa a yi musu hukunci bai yi wa wannan kwamandu guda biyu daɗi ba wanda suke ganin suna kan gaba a daular Bayajidda. Da sauri Gidir ya kai hannu kan takobinsa kafin sai da ya sa ankara ya kai musu sara.
Wani farin haske ya fice daga ƙarfen takobinsa ya yi kansu. Hidaya ta sa takobi ta tare ba tare da murmushin da yake kan fuskarta ya tafi ba. A lokaci na farko, Wurura bai yi ƙoƙarin hana Gidir yin abin da yake so ba. Asali ma za ka iya cewa kwamandan ya ji daɗin yadda ya mayar musu da martani. Idan sun rabu da Tayadara ya yi musu yadda yake so, to ba za su rabu da yaran Tayadara su ma kuma su taka su yadda suke so ba. Ƙarfin izza ne ya sa suka je matsayin da suke a yanzu. Kuma dai tabbas babu wani mahaluki da ya isa ya taka su ko da kuwa Ashura ne su rabu da shi. Wannan takobi taka tana da kaifi, in ji Hidaya tana kallon gefen takobinta inda ta tare Sara. Gidir ya ɗan haɗe rai, bai saka ƙarfinsa ga baki ɗaya a cikin saran ba, to amma kuma dai duk da haka bai yi tunanin za ta iya tare shi cikin sauƙi ba. Wanne zan kashe? Macen mai suna Isa Mulan Laisi ta tambayi ‘yar uwarta Hidaya, tana nema ta bayyana mata wanne za ta kashe tsakanin Gidar ko Wurura. Hidaya ta ɗan tsaya tana kallon kwamandun guda biyu tsawon ‘'yan daƙiƙu kafin dai daga bisani ta girgiza kai. Isama, me zai hana mu rabu da su wannan karan kaɗai, a yi masa afuwa? Isama ta ɗan ɓata rai, amma dai bayan lokaci cikin girmamawa ta gyaɗa kai. Sannan ta juya ta dubi kwamandun guda biyu. Kada ku bari mu ƙara haɗuwa da ku, in ji Isama. Su biyun suka juya da ita da Hidaya za su tafi. Dama dai kashedi suka zo yi musu ba wai jan faɗa ba. Ba zai yiwu kawai su bari kowane kare da doki ya zo har cikin sansaninsu ya gaya wa shugabansu magana ba kuma ya tafi salin alin. Ko da kuwa Tayadara bai damu ba, Hidaya da Isama ba za su aminta ba. Sai dai a nasa ɓangaren Hidaya Ikenga kawai cije haƙora ya yi. A zuciyarsa yana Allah wadai da wannan kwamandu biyu na Bayajidda. Har a ce wasu mata guda biyu sun zo sun ja musu kunne sun kuma tafi ba tare da sun yi komai a kai ba. Idan da a ƙarƙashinsa suke, da kawai saƙale su zai yi ya kafe kansa a jikin ƙofar gari ko don dai ya yi misali. Tabbas Tayadara da magada Wilberforce guda takwas da suka gani a cikin sansanin sun fi ƙarfinsu. Saboda haka Ikenga bai damu ba da ya ga sun gudu. To amma Hidaya da Isama su kaɗai ne. Ta yaya za a ce sun yi musu kashedi kuma sun kasa komai? Idan haka ne, to me amfanin kasancewarsu a kusa da sarki kenan? Sai dai kuma Ikenga yana cikin wannan tunani ne, ya ji iskar da ke gurin ta sauya. Kafin ya samu damar fahimta abin da yake faruwa, tuni Wurura da Gidar sun dira a kan Hidaya da Isama. Ko damar juyawa matan biyu ba su samu ba kafin kwamandin su aika su lahira. Kan Hidaya ya yi sama, shi kuma kan Isama kafin ya bar gangar jikinta, kwamanda Gidar cikin tsananin sauri kamar walƙiya ya datsa kan gida takwas sannan ya bari ya zo. Sai dai kuma kan Hidaya bai faɗo ƙasa ba. Maimakon haka sai kawai aka ga kan ya ci gaba da yin sama, yana tashi sama yana ƙara lulukawa. Sai dai je kimanin nisan zira'i mai tan, sannan kuma sai ya fashe ya juye zuwa balabalan haske kamar ‘yan ƙananan ƙawanyoyi. Hasken yana da launi daban-daban sannan kuma yana da ƙawa, saboda haka sai wajen ya yi kamar ana biki. A lokaci guda kuma Hidaya da Isama sun bayyana a saman tsaunin kamar dai dama tun can ba su ma motsa daga inda suke ba. Wani abun mamaki sai kawai Gidar da Wurura suka ƙara bayyana a bayansu, kai ka ce dama wannan manyan kwamandu sun san hakan za ta faru, ko kuma dai dama kai ka ce Sun riga sun san cewa mutum mutumi ne na farkon da suka kashe. To anan za mu dasa wannan littafi na Magajin Wilberforce, littafi na shida. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.